Alheri danƙo ne, alheri gadon bacci baya faɗuwa ƙasa banza. Ɗan takaitaccen tarihi mai ban al'ajabi na Sheikh Suleiman bin Abdulaziz Al-Rajhi, mai gonar dabino na ƙasar Saudiya, wanda kan sadaukar da dukiyarsa wajen gina masallatai a sassa daban-daban na duniya. A birnin Alkasim na ƙasar Saudiya akwai wani katafaren lambun dabinai wanda shine mafi girma a faɗin duniya. Lambun yana ɗauke da bishiyoyin dabinai iri daban-daban wanda yawansu ya kai 200,000. A wannan makeken lambu ko kuma gonar dabinai ana samar da dabinai wanda yawansu ya kai ton 10,000 a kowace shekara. Ana amfani da kuɗaɗen da ake samu a wannan gonar dabinai wajen gina masallatai a ƙasashe daban-daban na duniya. Haka zalika shirya abincin buɗe baki a manyan masallatan harami na birnin Makka da na manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam da ke birnin Madina. To sai dai wannan aikin lada yana da asali. Sheikh Suleiman bin Abdulaziz Al-Rajhi shine mamallakin wannan gona kuma mutumin da ya fi kowa arziki a ƙasar Saudiya. Amma abin da zai baiwa mutane al'ajabi dangane da al'amuransa shine Sheikh Suleiman bin Abdulaziz Al-Rajhi ya tashi cikin talauci domin mahaifansa ba su da komai a lokacin yana ɗan makaranta. Wata rana aka shirya wani bulaguran ziyara ta 'yan makaranta a ajinsu, inda aka buƙaci kowane ɗalibi ya kawo gudunmuwar riyal 1 daga gidansu domin wannan ziyara. Inda Suleiman Al-Rajhi ya je gida ya tambayi mahaifansa su ba shi riyal 1 ya kai makaranta, amma kuma ba su da shi. Inda ya yi ta kuka saboda takaicin rashin wannan kuɗi da gidansu. A yayin da lokacin tafiya wannan ziyara ta karato, sai aka yi musu jarrabawa a ajinsu, inda ya zamanto na ɗaya, wanda sakamakon hakan wani malaminsa ɗan ƙasar Falasɗinu ya yi masa kyautar riyal 1, inda nan take ya ruga ya je biya gudunmuwarsa da aka buƙaci kowane ɗalibi ya kawo. Ana nan yau da gobe ya gama makaranta, inda ya fara wani aiki nasa na kansa ta hanyar mayar da wani ɗaki a birnin Jidda a matsayin banki, wanda ya sanya wa suna Bankin Al-Rajhi. Ya ci gaba da aiki tukuru, inda ɗan lokaci ƙanƙane rassan wannan banki suka ƙara yaɗuwa a ƙasar Saudiya. Wata rana Suleiman Al-Rajhi ya nemi inda tsohon malamin nan nasa ɗan ƙasar Falasɗinu da ya bashi kyautar riyal 1 a lokacin yana ɗan makaranta. A lokacin nan kuwa malamin nasa ya yi ritaya ya kuma kasance cikin halin babu. A yayin da ya samu malamin nasa, sai ya ɗauke shi a mota ya bayyana masa cewa akwai wani bashi da yake binsa, inda malamin ya tambaye shi ko bashin menene yake binsa, sai Suleiman Al-Rajhi ya tuna masa da lokacin da ya masa kyautar riyal 1 a makaranta, inda malamin nasa ya ce masa, "Kuma biya na za ka yi?" Suka ci gaba da tafiya, can sai suka zo gaban wani ƙaton gida ƙanƙararre irin na zamani, ga sabuwar mota da aka yi fakin a ƙofar gidan, inda Sheikh Suleiman ya ce wa malamin nasa, "Wannan gida da mota naka ne, kuma daga wannan rana za mu ci gaba da ɗaukar nauyin bukatunka na yau da kullum." Inda dattijan malamin nan ya fara zubar da hawayen farin ciki. Sai shi kuma Sheikh Suleiman Al-Rajhi ya ce masa, "Hakika ni na fi ka farin ciki a lokacin da ka yi mini kyautar riyal 1 lokacin ina ɗan makaranta." Wani lokaci cikin shekara ta 2010, Suleiman Al-Rajhi ya tara mata da 'ya'yansa da 'yan uwa da sauran dangi, inda ya rabar musu da dukiyarsa. To da yake mai bayarwa baya rasawa, yau da gobe Allah ya ƙara azurta Sheikh Suleiman Al-Rajhi, wanda ya kai ga ya mallaki riyal na ƙasar Saudiya biliyan 60. Ko a 'yan kwanakin nan ma dai bankinsa ya bayar da gudunmuwar riyal miliyan 170 a matsayin tallafin cutar coronavirus a ƙasar, tare da bayar da kyautar waɗansu hotel ɗinsa da ke birnin Makka ga ma'aikatar lafiya ta ƙasar. A yayin da littafin tarihi na duniya Guinness Book of World Record ya buga tarihinsa, haka zalika mujallar Forbes ta sanya sunansa cikin muhimman mutane 20 masu sukuni na duniya. Baya da samar da bankin musulunci mafi girma a duniya, ya kuma samar da wata gonar kaji mafi girma a dukkanin faɗin yankin Gabas ta Tsakiya mai suna Alwataniya Poultry. Bugu da ƙari, babu wani birni a ƙasar Saudiyya wanda ba za ka ga masallaci wanda iyalinsa na Al-Rajhi suka gina ba, tare da ɗaukar nauyin cibiyoyin da'awa da na ƙungiyoyin bayar da taimako na musulunci da.
Da makamantansu, tare da biyan ma'aikata waɗanda yawansu ya kai miliyan 1.5 a kowane wata. A yayin wata hira da aka yi da shi, Sheikh Suleiman bin Abdulaziz Al-Rajhi ya yi nuni cewa a yanzu yana da shekaru 80 a duniya, don haka babu wani abin da yake buƙata illa gurin kwana, abinci, sufuri da kuɗaɗen kula da lafiyarsa, wanda kuma yana da su, sai ci gaba da addu'ar yin kyakkyawar gamuwa da Ubangijinsa. Hakika alheri gadon bacci ne, kuma alheri danko ne baya faɗuwa ƙasa banza.